Da muka karanta, wato Alƙur'ani yana da hanyoyi da dama da yake jan hankalin bayi. Ayoyin da suka gabata ayoyi ne da Allah ta'ala yake faɗa mana girmansa da buwayarsa, wanda su kaɗai wannan sun isa su ja bawa ya miƙa wuya ya sallama Rabbul Izzati, ya bi dokokin Allah kamar yadda manzannin Allah suka zo da su. To bayan wa'annan bayanai da Allah ya yi mana bayanin alkiyama da buwayarsa da isarsa da girmansa, to kuma sai aka shiga wani nau'in na wa'azantarwa, shine yin izina ga waɗanda suka gabata. Yin izina ga waɗanda suka gabata. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da ake so ɗan adam ya dinga izina da shi. Me ya faru jiya? Sanin abin da ya faru jiya zai sa ka kyautata yau don gobe ta yi kyau. Abin da ya faru jiya shine abin da ya wuce ya gabata. Duk nan gabaki ɗayanmu mun san abin da ya, kowa yana da misalai ga abin da ya gabata. To abubuwa suka dinga gabata na rayuwa, wannan suna zama izina, suna zama darasi ga mai hankali. To shine abin da Allah ya kawo mana. Wannan shine wani nau'i kuma na wa'azi. Allah ce, awalam yasiru fil ardi, shin ba su tafiya a doron ƙasa ba? Fayanzuru, su yi duba, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su ya kasance. Kanu hum ashadda minhum quwwa, sun kasance su wa'ancan din sun fi su tsananin ƙarfi, wa atharan fil ard, kuma sun fi su gurabe na tarihi na raya ƙasa. Fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, amma kuma Allah ya kama su saboda zunuban nan nasu. Wa ma kana lahum min Allah min waq, wa ma kana lahum min Allah min waq, wato babu wani wanda yake zai kare su min Allah daga kamun Ubangiji. A nan da Allah ya ce, awalam yasiru fil ard, ba su tafiya a doron ƙasa ba, ana kiransa al-istifhamu taqriri, tambaya ce da ake nufin tabbatarwa. Kamar mutum ne ya maka nima ce ba ni nema kaza ba, nema kaza, nema kaza, ba yana nufin kan cewa ka ce eh ko a'a ba, ma'ana ina so ya tabbatar maka da wannan ne. Ma'ana ai sun yi tafiya a doron ƙasa, kuma ai to me isa ba za su yi izina ba a cikin tafiye-tafiye da suke yi? Yanda a tafiye-tafiyen da suke yi suna ganin wato ababen tarihi da kuma gurabe na waɗanda aka halaka. Su Ƙuraishawa, wanda su ne farkon waɗanda ake jan hankali su yi imani da manzon Allah, su kaɗaita Allah, ai suna tafiya ƙasashe, musamman ma garuruwan nan guda biyu, ƙasar Yaman da ƙasar Sham, wanda ba za su je ƙasar Yaman ba sai sun wuce ta garuruwa na wasu al'ummomi da Allah ya halakar da su sakamakon ƙaryata manzannin Allah. Haka nan idan suka biyo ta hanyar Siriya, to ta hanyar garin Sham, shi ma suna wucewa ta wasu garuruwa waɗanda sun gaji labarai, sun gaji ruwayoyi tun daga iyaye da kakanninsu, al'umma kaza ce Allah ya halakar da su, ga kuma alamomin gine-ginen nan nasu har yanzu suna nan. To shi da Allah ke cewa ai suna yi tafiya mana, ai suna tafiya, su yi izina mana, fa yanzuru, su yi duba duba na hankali, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, me yaya ƙarshen waɗanda suka kasance kafin su ya kasance. Mana su yi duba mana waɗanda suka ƙaryata manzannin Allah, ai ga abin da ya faru gare su. Mai hankali sai ya izina. Kuma waɗannan waɗanda aka halakar da su ɗin nan ba wai don su isa ba ne ba. Ka san wani lokacin idan aka ce an halakar da wani, sai ga ganin wai ai dan bai isa ba ne ba, ko?
Su suka fi ku tsananin ƙarfi, ƙarfi da Allah ya ba su sun fi ku ƙarfi na jiki da ƙarfi na runduna na yawa, duk sun fi ku. Domin Allah ya ba mu labarin Adawa, ya ba mu labarin Samudawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ƙarfinsu da girmansu, Allah bai halicci wasu mutane masu ƙarfi irinsu ba, amma suna ina? Allah ya halakar da su. Ga Samudawa kuma, Samudawa ba su kai ƙarfin Adawa ba, amma duk da amma ƙarfinsu Allah ya ce wa samudan ladina jabu sakhara bil wad, waɗanda suke fafe duwatsu. Ba samude zai je daji ya ƙaton dutse, sai ya farfasa shi, ya yi gida, ya yi ɗaki, ya yi rumfa, kawai sai ya gida. Saboda ƙarfinsa fasa dutse yake yi, sai samu ƙaton dutse sai ya farfasa shi, sai ya gida, ya ɗaki, ya cikin gida da sauransu. Haka yake shi kaɗai ba samu ne, saboda ina da ƙarfin da zai dinga dukan dutse sai ya fashe. To amma shi kuma bai kai Adawa ba. Domin Adawa Allah ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sannan ga kuma yawan runduna ta yaƙi da tanadi na yaƙi. Lalace sun fi ku tsananin ƙarfi, dan kama ku ce ko dan ba su da ƙarfin ku ne. To kuma wa atharan fil ardi, kuma suna da gurabu na ƙasa, ma'ana gurabu na ƙasa suna da abubuwan tarihi wanda za su shaidar da ku ƙarfinsu, shine irin gine-ginensu. Gine-ginensu ya fi irin gine-ginen da su Ƙuraishawa suke yi. Suna yin manya-manyan gine-gine na ban mamaki. Sannan kuma suna da kuma ganuwa ta ban mamaki. Sannan suna da runduna ta ban mamaki. Shine athar, ma'ana sun raya ƙasa fiye da yadda kuka raya ƙasa. To da haka ba wai bayan kuma girman ƙarfi, girman jiki da ƙarfi da Allah ya ba su, kuma sun fi ku wayewa, wayayyu ne, sun san komai. Amma duk da wannan abu Allah ya ce fa akhadhahumullahu bi dhunubihim. Allah ya kama su saboda zunuban nan nasu, ma'ana Allah ya halaka su halakawa kuma fadi'a. Halakawa gabaki ɗaya Allah ya halakar da su saboda sun laifinsu ga ƙaryata manzannin Allah. Kuma ma kana lakum min Allah min waq, kuma babu wani da dai wanda zai hana a lokacin da Allah zai azabtar da su ya kare su. Ba wanda zai iya kare, zai kare hana a halakar da su. To wannan zan hankali ne ga mutanen Makka, kuma jan hankali ne ga duk wanda zai zo baya. To da irin wannan ƙarfi da Allah ya ba su, to amma ji abin da Allah ya musu. Saboda babu wani mai ƙarfi da zai zo nan gaba ku ce ko Allah ba zai iya girgiza shi ba. Ko waye Allah zai wujijjiga shi, Allah zai girgiza shi. Dan adam a doron ƙasa ba bakin komai yake ba idan kudurar Allah ta riga ta kama shi. Allah ce zalika, wannan azaba da aka yi musu, bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, domin sun kasance bi annahum, saboda sunan rusuluhum, manzanninsu sun kasance sun zo musu bil bayyinat, wato da dalilai da hujjoji wanda suke gamsar da mai hankali lalle waɗannan jakadun Allah ne. Amma fa kafaru, suka kafirce, fa akhadhahumullahu, sai Allah ya damke su. Dama innahu, domin dama shi Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne wanda yake ba a rinjayarsa, kuma mai ƙarfi ne in ya tashi damka ba a kuce, ba a kuce mata. Kawai in ka ga mutum yana abin da ga dama, damka ba ta zo ba ne ba, amma damka tana zuwa shi kenan. Shine ma'ana inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata. Duk wani wanda zai yi shigantakarsa, to akwai layin da Allah ya keta, ya tayye ta yana zuwa wurin to ya gama. Allah yana madakata, kowa akwai iyaka shigantakar da zai yi. Allah ya ce shadidul iqab, kuma mai tsananin hukuma ne. Allah na sai da farkan cewa zalika bi annahum kana ta'ti, tana zuwa musu Da hujjoji, ba wa kuma zuwa suka cikin shi manzannin Allah ba ne ba, babu wani abu wanda za su, a'a, Allah ya ce suna zuwa da abin da za a yanke musu hanzari. Manzanni ne, ta yaya manzanni? Ga abubuwan da Allah ya ba su na dalilai na bayani, hujjoji da kuma na mu'jizozi da sauransu. Duk wani abu da ake gamsar da ɗan adam sai da aka ba su. To shine Allah, to wannan shine kamar shimfiɗa ko kuma ayoyi guda biyu a taƙaice da Allah ya yake tsoratar da duk waɗanda suke kafircewa manzanninsa cewa ba fa akan ku aka fara ba, a baya fa wasu an turo musu da manzannin, amma da suka karyata ga abin da ya same su. To da aka ba da wannan abun a dunkule, to sai aka ɗauko wani bayani shi kuma aka yi ɗan filla-filla da shi, shine yadda ta kasance tsakanin Annabi Musa da kuma Fir'auna. Allah ce wala qad arsalna Musa, hakika mun aiko jakadanmu shine Musa ɗan Imran, bi ayatina, shi ma mun aiko shi da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja wadda take mabayyaniya. Allah da ya aiko shi ya ba shi ayoyi, ya ba su hujja mai ƙarfi da za su gamsar da dukkanin mai neman shiriya, lalle wannan daga wajen Allah yake. Yadda Allah ya ba shi mu'jiza ta sanda da kuma mu'jiza ta hannu. Allah da ya aiko shi, ya aiko shi ila Fir'auna, zuwa wani babban azzalimi, wani azzalimi ana kiransa Fir'auna, wani sarki ne azzalimi wanda ya kai matuka wajen rashin imani da ƙetare iyaka, wanda shi dan ƙarfinsa ma cewa shi Allah ne ma, ballantana ku wato Qurayshawa ko ƙananan ƙwari a kan Fir'auna, inda kan Qur'ani ko ƙananan ƙwari ne. To Fir'auna ya kai matsayi, idan kuma tsabagen rashin mutunci ne to ya fi, idan tsabagen taurin kai ne da zalunci ya fi, shi jariri ma yake yankawa babu ruwansa a gaban uwarsa, saboda tsabagen kawai rashin tausayi, rashin imani. Kuma abin da za a kawo maka shi Fir'auna ɗin nan, shi manzan ma da aka aiko masa a gidansa ya rayu. Sannan wa Hamana, da kuma Hamana shine waziri kenan, wazirin Fir'auna. Shi ma ƙarshe ne wajen rashin mutunci, domin duk wasu abubuwa da shi ake yin zalunci. Hamana kenan. Shi sa a cikin waziran sarakuna azzalimai Allah sai da ya faɗi shi a gurare da dama, Hamana. Kuma ya san komai. Ka san irin wannan har ana kawo kissa ma ta shi Hamana din ma. Ana cewa wata an ce shi da mummuna ne. An ce wata na Fir'auna ya kalle sai dariya. Sai ta kai Hamana, wallahi an tashi halitta ka ne, wallahi kamata a yi, wato ina san ko gaggawa nake yi ne na halice ka. Ashe Hamana ya sai shi kaga kaga kaga. Sai ce ice haba Fir'auna, shi ka tuka kuma ta zo gare mu bayan duk mun san abun nan bogi ne. Yanzu ne bayan mun san duk ƙarya kake yi da sauran ne. Kuma an ce wata rana a cikin tarihi da ake faɗa, wata tsohuwa ta zo ganin Fir'auna. Wa abin da ya kawo ta, akwai ce wai ta mutu. Take son wai Fir'auna tunda shine babban Allah a ta mata da akuyarta. Eh, a ta mata da akuyarta. Ta kawo wajen Fir'auna. To sai ta zo gurin Hamana. To Hamana ce to yanzu yi haƙuri. Yanzu Fir'auna ya shagalta da halittar wani raƙumi. Eh, ka san an daɗe ana jirge mutane. Yace amma yanzu abin da ya fi, bari a ɗauko su akuya a baki. Sai je ɗauko su akuya sai ya bata. Ita mata kama gaba ta da mai ta abokan take nema. To shine bayan Fir'auna ya zo, to sai shi Hamana ke da Fir'auna. Wannan duk hikayoyi ne ake bayarwa. Allah ya san ingancin su. Eh, tunda ba hukunci ne shari'a ake ɗauka a cikin su. Sai shi Hamana ke da Fir'auna.
Ai kayi wata ta zo akan akuya kaza kaza, ga abin da ce da ita. Sai ce ƙwarai kuwa shi kai. To ai da ka bata san abin da take a ba ba. Ya ce ba bai ce kuma kare kuma ta zo gare mu. Ita mun mata ƙarya kuma sai a mun ƙarya. Da an san abin akan ƙarya ne. To Hamana kenan, su ne masu ɗaure gindi. Duk shekartakar da aka yi da rashin mutunci da shi aka yi. Wa Ƙaruna, ga kuma Ƙaruna, shi ma wanda yake Allah ya bashi dukiya mai yawa, wanda shi ma da shi aka haɗa kai sai an cutar da Annabi Musa. To waɗannan su ne gaggagan arna wanda suka ci karo da Annabi Musa, amma kowanne sai da aka bayansa. Shi Fir'auna da Hamana ruwa ne ya kama su, shi ko Ƙaruna kuma ƙasa ta kama shi. Ma'ana da kasancewa Ubangiji yana da hanyoyin da yake kama dukkanin azzalumai. To Allah ya ce mun tura su zuwa wa'annan gaggagaggan marasa kirki ɗin nan. Faqalu, sai suka ce sahiru, suka ce ai matsafi ne, kazzabu, kuma tataccen makaryaci. Domin kazzab sigatul mubalaga da kazzab mai yawan ƙarya. Suka ce wai matsafi ne mai yawan ƙarya. Sai aka yi zama matsafi? Saboda ya zo musu da abin da ba za su iya ba. Sai ya zama mai ƙarya? Wai ya ce shi Ubangiji ne. To amma na abin tambaya, ai ya ce shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To idan Allah da wanda ya ce shi annabi ne da wanda ya ce shi Allah ne, to waye ko da ƙarya? Idan ma ƙarya ce. Ina za ka san cewa Fir'auna a cikin Suratul Zukhruf da yake kafa hujja akan cewa wai ya gamsar da mutane Annabi Musa ba Allah ne ya turo shi ba. Sai ke ce falawla ulqiya alaihi aswiratun min zahabi aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarini. In shi annabi ne, me yasa ba shi da awarwaro, kayan ado wanda za a ce iya shi annabin Allah ne? Aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarini. Me yasa idan shi manzo ne ba a gan shi da mala'iku ba tare? Yanzu dan Allah, da wanda ya ce shi annabi ne, don da ya ce shi Allah ne, waye zai da mala'iku? To amma wai Fir'auna yake kafa hujja abin da yasa Annabi Musa wai ƙarya yake, wai ba gan shi da mala'iku ba. Shi na da ce fasta khaffa qawmahu fa ata'u. Ya yi wasa da hankalin mutane kuma suka bi shi akan wannan. Me yasa? Innahum kanu qauman fasiqina. Domin mutane fasikai ne. Ma'ana ma suka cewa in dai mutane fasikai ne, to sai a yawo da hankalinsu. Kowa in ya zo sai ya wasa da hankalinsu, ya wasa da hankalinsu, ya yaudare su, ya musu ƙarya, ya mana su shirme, duk saboda me? Saboda wannan fasikanci. Shi yasa biyayya ga Allah shi zai sa mutum ya zama mai hankali. Amma lokacin da mutane ba sa biyayya ga Allah, suna bin son zuciyarsu, to sai a zo a cuce ka, a kware ka, kuma wanda ya ce kuma ko ka dinga gode masa, saboda zai yawo da hankalinka. To ina Fir'auna kenan ya innahum kanu qauma. To sai ya ce wai kaza, wai makaryaci ne. Allah ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, qalu, sai suka ce uqtulu abna alladhina amanu, ku kashe ƴaƴan waɗanda suka yi imani ma'ahu tare da Annabi Musa. Mana duk wanda ya gaskata Annabi Musa, to abin da za a yi idan ya haihu a kashe ɗansa. Wasahyu nisa'ahum, amma ku dinga barin matar, ku dinga barin matar. Wannan shine kisa na biyu kenan, karo na biyu. Karo na farko shine kafin a haifi Annabi Musa, wanda bokaye suka sanar da shi a cikin Banu Isra'ila za a samu wanda yake shine sanadin tafi da mulkinka, wanda ya dinga yanka jarirai, wanda sanadiyar zuwan Annabi Musa gidan Fir'auna saboda wannan dalilin ne. Mahaifiyarsa ta haife shi, kuma a lokacin ana yanka jarirai, hankalinta ya tashi. Allah ya ce ba komai, ya ce Allah ce ki riƙe shi, ki shayar da shi, ba komai. Amma ina zuciyar ta kasa haƙuri. Allah ce to in ba za ki iya ba, mu ki kama da shi. Eh, an ce ta shayar da shi ba komai.
Amma in ba za ki iya ba, Allah ce mu ki ba mu shi. A ina za ki ba mu shi? Sashi a cikin kogi. Kaga ai nan ma fa tsari ko? Nan ma in bai game da Fir'auna ba, ai ya game da kada ko kifi. Amma ta sa shi kuma a cikin kogi din kuma. Allah ya shi kenan ba mana shi a nan. To kuma wa kike tsoro kai kama shi? Fir'auna. Allah ya ce kogi ga shi gidan wanda take tsoro. Allah ya ina isarsa ko? Allah ya ce, قال قد صدق يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدوا لي وعدوا له. Ki sa shi din kuma maƙiyin na shi zai ɗauke shi. Za mu ba shi aiki kuma sai ya yi. Allah ya ce kuma aka ɗauke shi, me ya faru? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan. Allah ce wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadari ya Musa wastana'tuka li nafsi idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allah kenan. In Allah ya ce zai kula da kai, shi kenan. Allah dan girman zatinka. Allah kula da mu. Allah ka jibinci al'amuran mu. Allah ka jibinci al'amuran mu. Allah ka jibinci al'amuran mu. Allah yanda kai wa annabawa ka kariya, Allah ka ba mu kariya. Yanda Allah ka ba mu kariya. Wannan kisa da aka yi, kisa na farko da muka yi na kada a samu Annabi Musa. Kisa na biyu kuma wannan shi kuma wani strategy ne irin na azzalumai. To tun da a nan Banu Isra'ila muna bautar da su, yanzu sun samu wani jagora. Dama a sannan suna kara zube ne, sai yadda muka yi da su. Yanzu sun samu wani shugaba, kuma suna imani da shi. To wannan idan ya ƙarfi zai ce a zo a gwabza. To yadda za mu kada a gwabza ɗin nan, mun san tunani irin yaƙi. Da wa ake gwabzawa? Da mazaje ko? To sai to zai abin da za mu yi, a dinga duk, a dawo duk ɗaya namiji aka samu a Banu Isra'ila a je a yanka shi. Yanda Banu Isra'ila ba za su samu dakaru waɗanda za su iya tinka, za su iya gumurzu da rundunar Fir'auna ba. Amma in ku aka bari suna ta haihuwa, to wata ran suna yawa, suna yawa, sai a ce za a yi yaƙi. To kafin ma su yi tawayen ba za su yi ma ƙarfin haka ba. Wanda shine har yanzu duniya haka ake. Ba za ma a bari kai ƙarfi ba, ballantana ka ce za a ce kule ka ce cas. Ba za ma a bari kai ƙarfin ba, sai da a ce kule ka ce shiru. Kullum haka har yanzu tsarin duniya abin da ake kenan. Ba za a bari ku ci gaba ba, saboda in kun ci gaba ba za a cuce ku yadda ake so ba. To ya Fir'auna ce to shikenan duk wani wanda aka ga cewa a dinga ba a tunda dai abin a sanan da yaƙi ake, to a dinga duk namijin da aka samu sai a yanka. Shine a can suratul A'raf ko da suka ce atazaru Musa, shine a suratul atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihata. Yanzu sai da Fir'auna zaka ba nan Musa yana barna a doron ƙasa, yanzu ya bakka ma, ya ba iyayen gidan naka ma. Sai ce qala sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. To shine irin nabi kenan. To ai da ya ƙyale, da ya ki da suke mata waye, ga abin da za mu yi musu. Za mu yi musu yanda ba za su iya yin muƙawama da mu ba. Shine za a in suna da ɗa namiji a yanka shi. Yadda kan cewa ba za ma su samu wanda za su yaƙe mu ba. To shi ne suke ce wasu sai abin mata su ta yin hidima, tunda su wannan ba za su iya fitowa su yi abin nan ba. Shi yasa ƙarshen aya sai Allah yake cewa wa ma kaidul kafirina, duk wani shiri da tanadi na kafirai ba ya fita sai a cikin ɓata. Wannan abin da suka yi ba zai kai musu ba. Sun ɗauka ƙofofin Allah suna da yawa. To Allah ya ce to ba mu kawo ma za a yi ba. Ruwa ne ajalinka.
Kuma Allah kuma ya halakar da su. Kamar dai abin da ke faruwa yanzu ko? Abin da ke faruwa, an samu wasu mutane an takure su a ɗan wani tsuki Gaza, ana gallaza musu. Ga shi nan yanzu sun kuma yi kukan kura, kuma sun zo kuma ko sun gagari abin da masu ƙarfi kin kenan. Lamarin Allah kenan. Allah ya gane da mu.
Allah karanta.